Ya ne za ki ce ka yi tunani a kai kafin ka yanke shawara? Kina matsayin na mace ne ko namiji, duk za ka iya faɗan abun nan iri ɗaya ne, daidai ne, babu wani canji. Ki yi tunani a kai kafin ki yanke shawara, ko kuma ka yi tunani a kai kafin ka yanke shawara da Turanci. Saboda haka kafin nan yana da kyau ku danna mana alamar follow domin zama cikin family nan duk lokacin da muka saki bidiyo ya zo muku. So a Turanci za ka ce "Think about it before you make a decision." Gashi nan na rubuta shi gwara-gwara. Think about it before you make a decision. Wato shine yake nufin ka yi tunani kafin ka yanke shawara. Ka yi tunani akan wannan abun kafin ka yanke shawara. Bari in rubuta da Hausa. Yana nufin ka yi tunani a kai kafin ka yanke shawara. So kun ga wannan sentence ɗin as easy as it is. So ko namiji in na mace ne, ki yi tunani a kai kafin ki yanke shawara. In kuna da yawa, ku yi tunani a kai kafin ku yanke shawara. So it's just like that. Think about it before you make a decision. Wannan shine kawai abin da za mu koya, a yi amfani da shi kuma a share da 'yan uwa da abokan arziki. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Ni naku Idris.